نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 242 a karatun Al'adabul Mufrad, littafin al'imam Bukhari wanda muke gabatarwa. Allah maɗaukaki ya masa rahama. Za mu yi ƙoƙarin gabatar da sharhi akan hadisi na 990 zuwa hadisi na 1004 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sallama ta ishara. Darasin yana ɗauke da bayani akan hukuncin sallama ta hanyar ishara. حدثنا أبو نعيم شين الفضل بن دكين قال حدثنا محل، أنا تشمس محل بن مهرز الضبي، الله يمس رحمه. قال سمعت شقيق بن سلمة، يتي ناجي شقيق ابن سلمة شين أبو وائل يذكر yana ambaton hadisi an Ibn Mas'udin, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kana masa yarda. Qala Abdullahi bin Mas'ud ya ce kanu yusalluna khalfan nabiyyi, sahabbai sun kasance suna sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala alqa'ilu, sai wani mai magana ya ce assalamu ala Allah, aminci ya tabbata ga Allah. Wato ana cikin sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabbai mamu waɗanda suke bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ji wani ya ce assalamu ala Allah, aminci ya tabbata ga Allah. Falamma qada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salatahu, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallarsa, qala sai ya ce manil qa'ilu assalamu ala Allah, wane ne wanda ya ce aminci ya tabbata ga Allah ɗin nan? To sai Annabi ya ce inna Allah huwa salam, lalle Allah shine assalamu. Ba a yi ma Allah addu'a, ai komi mallakar Allah ne. Falamma qada an-nabiyyu salatahu, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi magana ba sai da aka gama sallah. To sannan yayi wa mutumin gyara, wane ne wanda ya ce assalamu ala Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin qulu, Abin da ya kamata ku ce, attahiyyatu lillah, gaisuwar kirki ta tabbata ga Allah, wassalawatu, haka nan salloli, wattayyibatu, da tsarkakan ibada sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce attahiyatu lillah, duk wata ibada ta jiki ta tabbata ga Allah. Idan aka ce as-salawatu wat-tayyibatu, ana nufin duk wata sallah, duk wani zikiri da za a yi da harshe. Kaga kenan ibadar jiki da ibadan harshe tsarkaka sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, aminci ya tabbata gare ka ya kai annabi, wa rahmatullahi, da rahmar Allah, wa barakatuhu, da kuma albarkokinsa. Assalamu alaina, aminci ya tabbata gare mu, ala ibadillahi salihin, kuma ya tabbata ga bayin Allah na ƙwarai. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida cewar babu abin da ya cancanta a bauta ma sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaida cewar Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, kanu ya ta'allamunaha, su sahabbai sun kasance suna koyan tahiya ɗin nan, kama ya ta'allamu ahadukum surata min alquran, kamar yanda ɗayanku yake dagewa wajen koyon wata sura daga cikin surorin Alqur'ani. Wannan riwaya tana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 892, amma asalin hadisin, asalinsa yana Sahihul Bukhari, yana babu tashahhud fil akhirah, tahiyar ƙarshe, bayani da al-Imam Bukhari yayi game da tahiyar ƙarshe, hadisi na 6230 da 30. Lafazin ya ɗan bambanta da yadda ya taho a nan. A wancan lafazi na al-Imam Bukhari ya ce, kunna idza kunna ma'an nabi fi salati, mun kasance idan muna tare da annabi ana sallah, kulna, sai mu riƙa cewa assalamu ala Allahi min ibadihi. So kaga a wancan riwayar Abdullahi bin Mas'ud ya nuna cewar duk sahabbai ne suke yi, kaga ba mutum guda ba ne. Amma in ka dubi wannan hadisin ya ce qalal qa'ilu, wani mai magana ya faɗa. A wancan riwaya kuma ya ce idan muna tare da annabi haka muke faɗa, ba mutum guda ba ne. Idan ana sallah tare da manzon Allah sai sahabbai su ce assalamu alallahi min ibadihi, aminci ya tabbata ga Allah daga bayinsa. Wato kamar sahabbai suna cewa muna miƙa gaisuwarmu ga Allah. To shine sai manzon Allah ya musu gyara, domin sukan ce assalamu ala fulani wa fulan. Fa qala nabi, manzon Allah ya ce la taqulu assalamu ala Allah, kada ku riƙa cewa assalamu ala Allah, fa inna Allah huwa salam, saboda Allah shine assalamu. Walakin qulu, sai dai abin da ya kamata ku faɗa shine attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. Ita tahiya ta zo da lafuzza masu yawa kuma waɗanda sun inganta daga manzon Allah. Lafuzzan tahiya da suka zo daga annabi suna da yawa, amma wannan lafazi shine lafazin da ya fi inganci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu gyara, ya nuna cewar ita kalma ta assalam ana roƙa ma annabi Muhammad, shine mutum na farko da ya kamata a roƙa masa assalam. Don haka zaka ce assalamu alaika ayyuhan nabi, kaga ka fara roƙa ma annabi Muhammad salama, aminci ya tabbata ga annabi Muhammad da rahamar Allah da albarkokin Allah. To sannan fa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sannan sai ka ce amincin Allah ya tabbata gare mu da kuma bayin Allah na ƙwarai. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innakum idza qultum zalika, idan kun faɗi wannan, asaba kulla abdin fi sama'i. Manzon Allah ya ce addu'ar kuɗin nan Za ta samu duk wani bawan Allah da yake sama. A wata riwayar kuma ya ce bainas sama'i wal ardi, duk wani bawan Allah da yake tsakanin sama da ƙasa, wannan addu'ar taka tana samun shi. Domin haka yasa tahiya take da albarka ƙwarai. Tahiya tana da albarka domin idan kana yin ta, kana roƙa ma bayan Allah, kana roƙa musu salama waɗanda ke sama da waɗanda suke ƙasa. To a wancan riwaya ta Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan mutum ya yi tahiya, summa ya takhayyar min addu'a'i, sai mutum ya zaɓo wata addu'a a'jabahu ilai, addu'ar da mutum ya fi sha'awa, fa ya du'u, sai ya roƙi Allah. Ashe kaga kenan matakin farko tahiya ce, kafin a yi addu'a a roƙi Allah wata buƙata. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tashahhud fi salati, hadisi na mutafaqun alai, shine hadisi na 402. Asali kalma ta assalam ma'ananta yana da faɗi, wato aminci, ya shafi amincin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa ake roƙa ma Annabi Muhammad, kamar yadda al-Imam al-Baidawi yake faɗa. Al-Imam al-Baidawi shekararsa 759 rabuwansa da duniya, rahimahullah, ya ce fa inna kulla salama wa rahma lahu wa minhu, duk wata tsira ta Allah ce, duk wata rahama ta Allah ce, duk wata albarka ta Allah ce. Saboda haka ba za ka roƙa ma Allah waɗannan abubuwan ba, saboda dama nashi ne. Wa huwa malikuha wa mu'tiha, Allah shi ya mallake su, Allah shi yake ba da su. Saboda haka yasa babu addu'ar da za ka yi a sallah da ta wuce wannan assalamu ɗin. Yana daga cikin albarkan sallama, yana daga cikin albarkan da Allah ya sanya ma kalma ta sallama. In ka dubi Fathul Bari, mujallar na 2, shafi na 312. Sai babi na gaba, babi na 452, babu haƙƙul muslim alal muslim, babi game da hakkin musulmi akan musulmi, an yi sallima alaihi iza laqiyahu, musulmi ya yi masa sallama idan ya haɗu da shi, wato hakki ne. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثنا مالك بن أنس، الإمام مالك، عن العلاء بن عبد الرحمن المدني عن أبيه. العلاء بن عبد الرحمن ya karbo hadisi daga mahaifinsa, shine Abdurrahman bin Yaqub, tilmizu Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda. Mahaifinsa almajirin Abu Huraira ne, shi yasa kaga ya ce an Abi Huraira. Mahaifinsa shine Abdurrahman bin Yaqub. An Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce haqqul muslimi alal muslimi sittun, hakkin musulmi akan musulmi guda shida ne. Ƙila sai aka ce wa mahiya, waɗanne ne ya Rasulallah? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza laqitahu, iza laqitahu, ba idza laqituhu ba, idza laqitahu fasallim alaihi. Akwai kuskure wajen wasali a wannan littafin. Idan ka haɗu da shi sai ka yi masa sallama. Wannan hakki ne, hakki ne na musulmi akan musulmi. Idan ka haɗu da musulmi ka yi masa sallama. Wa idza da'aka fa ajibhu, kuma idan ya kira ka sai ka amsa mishi. Wa idza stansahaka, kuma idan ya nemi nasiharka, fansah lahu, sai ka masa nasiha. Wa idza atasa fa hamidallah, idan yayi atishawa yayi ma Allah godiya, fashammithu, sai ka roƙa masa rahamar Allah. Wa idza marida fa'uduhu, idan yayi rashin lafiya sai ka tafi gaida shi. Wa idza mata fashabuhu, kuma idan ya mutu sai ka yi rakiyarsa. Waɗannan duka hakoki ne, Allah ka samu iya tsaye da su. Anan ya ce guda shida. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu min haƙƙin muslim lil muslim.
Haqqul muslim alal muslim sittun. Hakanan ya taho a Sahihu Muslim. Sannan akwai riwaya kuma da ta zo ta al-Imam Bukhari har yanzu. Wannan riwayar ba ta Sahihul Bukhari. Riwayar da take Sahihul Bukhari tana kitabu, tana babul amri bi ittiba'il janaiz, hadisi na 1183. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqul muslim alal muslimi khamsun, hakkin musulmi akan musulmi guda biyar ne. To sai ya kawo shida a nan, al-Imamu Muslim kuma sai ya kawo shida, so sai ya zama muttafaqun alai. Annabi ya ce hakkin musulmi akan musulmi guda biyar ne: raddu salami, ka mayar da sallamansa; iyadatul marid, ka je gaida mara lafiya; ittiba'ul jana'iz, a yi rakiyar gawa; ijabatu da'awa, a amsa kira; tashmitul atisi, a yi gaisuwa, a yi addu'ar rahama ga wanda ya atishawa. Waɗannan duka hakoki ne. Idan aka ce hakki ne, za a tambayi mutum a kai a ranar tashin kiyama. Allah ka samu iya tsaye da su. Sai babi na gaba, babu yusallimul mashi alal qa'idi, babi akan cewar mutumin da ke tafiya a ƙasa ya yi sallama ga wanda yake zaune. Idan kana tafiya a kan sawu ka zo wuce wani yana zaune, ka yi mai sallama. حدثنا سعيد بن الربيع، أنا كرنس أبو زيد الهروي، الله يمسى رحمه، قال حدثنا علي بن المبارك الهناني عن يحيى بن أبي كثير الطائي قال حدثنا زيد بن سلام الحبشي عن جده، يكربو حديث دغا كاكنسا شيني أبي سلام، عن أبي راشد الهبراني، ya karɓo hadisin daga Abu Rashidin, an Abdurrahman bin Shiblin al-Ansari. Abdurrahman bin Shiblin sahabin manzon Allah ne. Ya ce sami'tun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya na ji annabi yana cewa liyusallimi rakibu ala rajili, lallai wanda ke kan abin hawa ya yi sallama ga wanda yake tafiya a kan sawu. Idan ka zo wucewa a kan keke ko babur ko mota ko jaki, kai ne ya kamata kai sallama ga wanda yake tafiya a ƙasa, wanda baya kan abin hawa. Shine arrajili, mutumin da ke tafiya a kan sawun shi. Kuma a nan annabi ya yi umarni ne, ya ce li yusallim, lallai ne, lallai ne wanda ke kan abin hawa ya yi sallama ga wanda ke tafiya a kan sawun shi. Wal yusallim ar-rajulu alal qa'idi, wal yusallim ar-rajilu alal qa'idi, lallai ne mutumin da ke tafiya a kan sawunsa ya yi sallama ga na zaune. Kana tafiya a kan sawunka sai ka zo wuce wasu mutane suna zaune ko wani mutum, ba ya kamata ya yi sallama? Kai da kake wucewa, kai ya kamata ka yi sallama ga wanda ke zaune. Wal yusallimi al-aqallu ala al-aksari, kuma lallai ne mutane kaɗan su yi sallama ga mutane mafi yawa. Kaga kenan mutanen da ba su da yawa su ne mafi cancantar su yi sallama ga jama'ar da ke da yawa. Faman ajaba salama fa huwa lahu, wanda ya amsa wannan sallama to ya samu lada kenan. Wa man lam yujib fala shay'a lahu, wanda bai amsa ba, ba shi da wani rabo a kai. Hadisin ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1147 da kuma 2199. Sai hadisi na gaba, haddasana Ishaqu bin Rahawai قال أخبرنا روح بن عبادة قال أخبرني ابن جريج. روح يتي ابن جريج يباشا لابارن حديث. ابن جريج شيني عبد الملك بن عبد العزيز. قال أخبرني زياد. ابن جريج يتي زياد بن سعد الخراساني يباشا لابارن حديثي أن ثابتا أخبره، ثابت يباشا لاباري وهو مولى عبد الرحمن، yantaccen bawan Abdurrahman, yarwihi, yana rawaito hadisin an Abi Huraira an Rasulillah.
Wato daga Abu Huraira, shi kuma Abu Huraira ya ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce, yusallimu rakibu ala mashi. Mai tafiya akan abin hawa shine mahayi. Mahayi shine zai yi sallama ga wanda ke tafiya a ƙasa, almashi alladhi yamshi ala rijlai. Wal mashi, kuma mai tafiya akan kafafunsa, yusallim alal qa'idi, shi zai yi sallama ga na zaune. Wal mashi alal qa'idi, mai tafiya akan sawunsa ya yi sallama ga wanda ke zaune. Wal qalilu alal kasir, mutane kaɗan su za su yi sallama ga mutane mafi yawa. To wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, inda kaga yana ta maimaita shi. Hakanan Sahihul Bukhari ya saka ya yi masa babuka daban-daban. In ka dubi Kitabul Istizan, ya yi masa babi, babu taslimil qalili alal kasiri. Ya sake yin babi, babu taslimin rakibi alal mashi. Ya sake yin babi, babu taslimil mashi alal qa'idi. Ya sake yin babi, babu taslimi sagiri alal kabiri. Haka ya dinga babuka waɗannan hadisai ɗin saboda ya nuna maka maganar tana da asali daga manzon Allah. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu yusallimu rakibu alal mashi wal qalilu alal kasir, hadisi na 2160, hadisin muttafaqun alayhi. Qala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj shine Abdul Malik Abdul Aziz, shine Abdul Malik ibn Abdul Aziz, yana cewa fa akhbarani Abu Zubair. Abu Zubair shine Muhammad bin Muslim al-Qurashi, tabi'i ne. Shi Abu Zubair ya bani labari annahu sami'a Jabiran yaqul, ya ji Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Jabir ko sahabi ne. Jabir yana cewa almashiya ne, idan mutane biyu suna tafiya a ƙasa, mutane biyu na tafiya a ƙasa ba a kan abin hawa ba, idza ijtama'a, idan sun haɗu, fa ayyuhuma bada'a bis salami, wanda duk ya fara ma wani sallama, fa huwa afdal, shine mafi falala. Idan mutane biyu na tafiya a ƙasa sai suka haɗu, to kai sauri kai sallama, in ka yi sallama kai ne mafi falala. Wannan hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1146. Har yanzu ya sake kawo babi, duk dai hadisin yake ta maimaitawa, babu taslimin rakibi alal qa'idi, babi game da sallamar mahayi wanda ke kan abin hawa alal qa'idi ga na zaune. Da yayi magana akan mai tafiya a ƙasa ya sallama ga na zaune. To mai tafiya akan abin hawa fa? حدثنا نعيم بن حماد المروزي قال أخبرنا ابن المبارك، عبد الله بن المبارك. Dama idan ya ce Ibn المبارك to yana nufin Abdullahi bin Mubarak, don akwai Aliyu bin Mubarak, akwai Abdullahi bin Mubarak. Qala akhbarana Ma'mar, ya ce Ma'mar bin Rashidin ya ba mu labari, an Hammam bin Munabbihin, ya karbo hadisin daga Hammam bin Munabbih, tabi'i ne, Allah ya masa rahama. Shi kuma Hammam ya karbo hadisin an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce, yusallimu rakibu alal mashi, wanda ke kan abin hawa ya sallama ga mai tafiya a ƙasa. Wal mashi alal qa'idi, mai tafiya a ƙasa ya sallama ga na zaune. Wal qalilu alal kasiri, mutane kaɗan su yi sallama ga mutane masu yawa. Wannan shine hadisin 933 da muka karanta in ka dubi na baya. حدثنا أسبق بن الفرج المالكي, wani babban malami, Allah ya masa rahma, al-Imam Asbag. قال أخبرني عبد الله بن وهب, yace Abdullah bin Wahb ya bani labari. قال أخبرني إبراهيم بن هاني عن عمرو بن مالك, ana kiransa Abu Aliyin Aljambi, Abu Aliyin Aljambi, an Fadala, ya karɓo hadisin daga Fadala, sahabin manzon Allah, Anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce, yusallimu alfarisu, mai tafiya akan doki shine alfarisu, zai yi sallama alal qa'idi, ga na zaune. To kaga kenan ba ma wanda ke tafiya a ƙasa ba, idan kana kan abin hawa kaga wasu suna zaune, kai ya kamata ka yi musallama. Wal qalilu alal kasir, mutane kaɗan su da su yi sallama ga mutane masu yawa. Hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi taslimin rakibi alal mashi, kuma hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1145 da kuma 1150. Sai babi na gaba har yanzu, hal yusallimu mashi alal rakibi? To an ji cewar idan kana tafiya akan a ƙasa, kai ya kamata kai sallama ga wanda yake zaune. Idan mutum yana tafiya akan abin hawa, shi ya fi cancantar ya sallama ga wanda ke zaune a ƙasa. To shi nan sai yana tambaya, hal yusallimu mashi alal rakibi? Shin mutumin da ke tafiya a ƙasa kuma yana iya fara sallama ga wanda ke kan abin hawa? Wanda asali wanda ke kan abin hawa shi zai sallama ga wanda ke tafiya a ƙasa. To shi yasa ya kawo shi a matsayin tambaya, tunda an riga an ji hadisin manzon Allah, wanda ke tafiya a kan abin hawa shi zai fara sallama ga wanda ke tafiya a ƙasa. To nan shi yasa yake tambaya, shin mutumin da ke tafiya a kan abin hawa zai iya yin a ƙasa, zai iya fara sallama ga wanda ke tafiya a kan abin hawa? Haddasana Muhammad bin Kasir al-Basri قال أخبرنا سليمان بن كثير البصري عن حسين بن عبد الرحمن عن الشعبي، شين آمر بن شراحيل. الإمام الشعبي تابعيني، أنه لقي فارسا، يا حدو دواني yana kan abin hawa, فبدأه بالسلام، sai ya fara yin sallama gare shi. Faƙultu, Hussein bin Abdurrahman ya ce, ni kuma sai na ce, tabda'uhu bis salam, kai da kake tafiya a ƙasa, kai za ka fara yin sallama ga wanda ke kan abin hawa? Ƙala, sai ya ce, ra'aitu Shuraihan, ni ma na ga Shuraihu mashiyan, yana tafiya a ƙasa, yabda'u bi salami, amma yana fara sallama ga wanda ke kan abin hawa. Maimakon a ce wanda ke tafiya a kan abin hawa shi zai fara sallama, to sai ya zama kuma sun fara sallama ga wanda ke kan abin hawa. Wannan yana kitabun Musannaf Ibn Abi Shaiba, mujallar na 8, shafi na 657. Husain bin Abdurrahman ya ce, kuntu ana wa Sha'abi, na kasance da ni da al'imamu Sha'abi, falaqina rakiban, falaqina rajulan rakiban, sai muka haɗu da wani mutum yana kan abin hawa. Fabada'ahu Sha'abi bi salam, sai al'imamu Sha'abi ya fara yin sallama gare shi. Faƙultu, sai na ce, anabda'uhu wa nahnu rajilani wa huwa rakibun? Mu ne za mu fara yi masa sallama alhali mu muke tafiya a ƙasa, shi yana kan abin hawa? Faƙala, sai ya ce, laƙad ra'aitu Shuraihan yusallimu ala rakibi. Ya ce na ga Shuraihu yana fara yin sallama ga wanda ke kan abin hawa. Kaga ya nuna cewar ba laifi ba ne. Amma mai hukunci asali? Asali wanda yake tafiya akan abin hawa shi ya kamata ya fara yin sallama ga wanda yake tafiya a ƙasa. Wannan shine asali. Amma idan kai da kake ƙasa ka fara yin sallama gare shi, baka yi laifi ba. Sai babi na gaba, babu yusallimu qalil alal kasir. Har yanzu dai zai sake maimaitawa cewa mutane kaɗan su za su yi sallama ga mutane masu yawa. حدثنا عبد الله بن يزيد، أنا ce masa مولى الأسود بن سفيان، malamin الإمام البخاري، قال حدثنا حيوة بن شريح قال أخبرني حميد أبو هاني ابن هاني، حميد أبو هاني ابن هاني، أن أبا علي الجنبي، أبو علي الجنبي شين عمرو بن مالك Shine hadisin 996. In ka duba zaka ga isnadin, zaka ga guda ɗaya ne, Amru bin Malikin a can, amma anan sai ya kawo alkuniyarsa Abu Aliyin Aljambi, bai ce Amru bin Malik ba. Haddasahu, ya bashi labari, an Fadala bin Ubaidin, ya karɓo hadisin daga Fadala bin Ubaid, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo daga Annabi. Ƙala, Annabi ya ce: yusallimu rakibu alal mashi. A wancan riwayar fa, yusallimu farisu alal qa'idi. Duk hadisin sahabi guda ne, shine Fadala. In ka dubi isnadin guda ne. Yusallimu rakibu alal mashi, mai tafiya akan abin hawa shi ya kamata ya fara sallama ga wanda ke tafiya a ƙasa. Wal mashi alal qa'idi, wanda yake tafiya a ƙasa shi zai fara sallama ga na zaune. Wal qalilu alal kasir, mutane kaɗan su ne ya kamata su fara sallama ga mutane masu yawa. Shine hadisi na 996, wannan kuma hadisin 998. Za ka ga isnadin iri guda ne, hadisin Fadala bin Ubaidin, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na gaba. Ya ce akbarana Abdullahi bin Mubarak. Duk sa'ilin da kaga ya ce akbarana Abdullah ya yi shiru, to Abdullahi bin Mubarak ne al-Imam Bukhari, saboda shi ne babban malami wanda ya fi shahara inda ya ba cikin sahabbai ba ne. Inda aka ce Abdullah kawai, to Ibn Mubarak ne. Amma idan a sahabbai ne sai aka ce Abdullahi shuru, shine Ibn Mas'ud, saboda shine babban Abdullahi cikin sahabban manzon Allah. Don haka al-Imam Bukhari yakan bashi da Abdullahi kadai. A nan ya ce akhbarana Abdullah, kaga ba sahabi ba ne, yana nufin Ibn Mubarak. Qala akhbarana Hayawatu bin Shuraihin qala akhbarani Abu Hani'in al-Khawlani an Abi Aliyin al-Jambi. Har yanzu hadisin mutum guda ne, hadisin Fadala, dama wanda ya rawaito hadisin daga wurin shi shine Abu Aliyin Aljambi. An Fadala bin Ubaidin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yace yusallimu al-faris alal mashi, wanda ke kan doki, wanda ke kan doki shine alfarisu, shi ya kamata ya yi sallama ga wanda ke tafiya a ƙasa. Wal mashi alal qa'imi, wanda yake tafiya a ƙasa ya yi sallama ga wanda yake tsaye. Wal qalilu alal kasir, mutane kaɗan su za su yi sallama ga mutane masu yawa. Duk hadisin da wancan da wannan asalinsu guda ne. To sai babu yusallimu sagiru alal kabir, yaro ya kamata ya fara yin sallama ga babba. Saboda haka in ka haɗu da wanda yake gaba da kai, kai ya kamata ka fara sallama gare shi. حدثنا محمد بن سلام البيكندي. Ana sawa bin Salam, asali bin Sallam ne, amma sukan sa bin Salam kawai kai tsaye, Muhammad bin Salam maimakon Muhammad bin Sallam albikandi. Yana cikin manyan malaman Imam Bukhari. Qala akhbarana Makhlad bin Yazid al-Harrani qala akhbarana Ibn Jurayj. Ibn Jurayj shine Abdul Malik bin Abdul Aziz. Qala akhbarani Ziyad bin Sa'd al-Khurasani annahu sami'a Thabitan maula Ibn Zaid, ya ji Sabitu yantaccen bawan Ibn Zaidin, annahu sami'a Abu Huraira, cewa ya ji Abu Huraira ya kula yana cewa qala Rasulullah, manzon Allah ya ce yusallimu rakibu alal mashi, wanda ke kan abin hawa shi zai fara sallama ga wanda ke tafiya a ƙasa. Wal mashi alal qa'idi, mai tafiya a ƙasa ya sallama ga na zaune. Wal qalilu alal kasir. Haka ne, mutane kaɗan su yi sallama ga mutane masu yawa. To kaga nan bai kawo maganan yaron ba, amma zai ci gaba.
A hadisi na gaba zai kawo. حدثنا أحمد بن عمرو السلمي قال حدثني أبي, yace babana ya karantar da ni, shine Hafsu bin Abdullah bin Rashid, Hafsu bin Abdullah bin Rashid. قال حدثني إبراهيم, yace Ibrahim bin Tahman al-Harawi ya karantar da shi, an Musa bin Uqubata, an Safwan bin Sulaim, an Ata bin Yasarin, an Abi Huraira قال قال رسول الله. Abu Huraira ce manzon Allah ya ce yusallimu sagiru alal kabiri, ƙarami ya kamata ya fara sallama ga babban mutum. Idan mutum yana gaba da kai, to ya kamata ka fara yin sallama gare shi. Wal mashi alal qa'idi, mai tafiya a ƙasa shi ya kamata ya fara sallama ga na zaune. Wal qalilu alal kasir, mutane kaɗan ya kamata su fara sallama ga mutane masu yawa. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1149. Ya ce babu muntahas salam, babi game da ƙarshen sallama. Ina ne ƙarshen sallama? To sai kawo wannan labari. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا مخلد بن يزيد الهراني قال أخبرنا ابن جريج، ابن جريج شين عبد الملك بن عبد العزيز، قال أخبرني زياد بن أبي زياد عن أبي الزناد شين عبد الله بن زكوان القرشي أبو الزناد قال يتي كان خارجة، خارجة yaron Zaidu bin Sabitin. Zaidu bin Sabit sahabin manzon Allah, yaronsa shi ake kira Kharija, amma bai kira sunan baban ba. Yana ba da shi Abu Zinadi tabi'i ne, yake ba da labari game da yaron sahabin manzon Allah, yaron Zaidu bin Sabit ana ce masa Kharija. Yaktubu ala kitabi Zaidin, wato yana rubuta wasiƙa irin wasiƙa ta baban shi, shine ala kitabi Zaidin idan sallam. Idan baban shi shine Zaid bin Sabit sahabin Annabi Muhammad, idan babansa zai yi wasiƙa akwai wani tsarin da yake yi, to shi ma ɗan sai ya kafu a kai. Shine sai ya ba da labari ya ce ƙala, sai ya ce assalamu alaika ya amiran muminin, aminci ya tabbata gare ka ya kai shugaban muminai, wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu wa tayyibu salawatihi. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai shugaban muminai, da rahamar Allah da albarkokin Allah da gafaran Allah da kyawawan salatocinsa. Hadisin yana tafi a gaba, a nan ba za ka gane magana ba don ya datso ta ne, amma a can gaba in ka dubi hadisi na 1131 a wannan littafin, a can gaba ya kawo labarin cikakke. Wato abin yadda ya faru, shi Abdullahi bin Zakwan, Abdullahi bin Zakwan shi ake kira Abu Zinadi al-Qurashi, yake cewa haddathani abi, babana shine Zakwan ya bani labari, annahu akada hadhihi risala, ya taba ganin wata wasiƙa, wasiƙar ta Kharija bin Zaidin wa min kubara'i ali Zaidin. Asali wasiƙar wato ta ainihin yaran Zaidu bin Sabit. Zaidu bin Sabit yana cikin sahabban Annabi Muhammad, babban sahabi ne ƙwarai. Zaidu bin Sabit ya taɓa rubuta wasiƙa ya aika wa Mu'awiya bin Abi Sufyan, Allah ya ƙara masa yarda. Wato Mu'awiya ya samu matsala game da rabon gado. To shi kuwa Zaidu bin Sabit a cikin sahabban manzon Allah gwani ne ta ilimin rabon gado. Saboda haka sai Mu'awiya ya aiko tambaya ga Zaidu bin Sabit. To da ya aiko tambaya ya ce ina so ka warware min matsala game da wannan rabo na gado. To shi Zaidu bin Sabit sai rubuta wasiƙa ya aika ma Mu'awiya. A lokacin Mu'awiya shine shugaba. To wasiƙar Ita ce yaran Zaidu suka yi ta ajiyanta. A idan aka ce ma ga wasiƙar da babanka, kuma babanka sahabi ne, ai wannan wasiƙa ba za a yi wasa da ita ba. To shi wannan tabi'i yake cewa ni ma na taɓa ganin wasiƙan. Wato babban al'amari ne. Yau da za a ce akwai wata wasiƙar sahabi ana iya ganin ta in an je Saudi, mutum zai garzaya. To babu abin da ya rage, babu. Duk wanda ya ce maka ga wani abu ba gaskiya ba ne. To wannan wasiƙar sai zama yaran Zaidu bin Sabit suna ajiyarta. Shine shi Zakwan, mahaifin Abdullahi bin Zakwan al-Qurashi, mahaifin Abu Zinadi. Abu Zinadi shine Abdullahi bin Zakwan, babansa Zakwan al-Qurashi ya ga wasiƙar daga zuriyar Zaidu bin Sabit. Shine ke ba da labari daga cikin yaran Zaidu bin Sabit akwai Kharijatu, sunansa kenan. Ya nuna masa wannan wasiƙa, ga yadda wasiƙar take: Salamun alaika amiral mu'minin wa rahmatullah. Yanda Zaidu bin Sabit ya aika wasiƙar ga Muawiya. Fa inni ahmadu ilaika Allah, ina yi ma Allah godiya, allazi la ilaha illa huwa, wanda ba abin da ya cancanta abota maface shi. Amma ba'du, bayan haka, fa innaka tas'aluni, kana tambaya ta, an mirathil jaddi wal ikhwa, game da rabon gadon kaka da 'yan uwan mamaci. Idan mutum ya rasu ya bar 'yan uwa kuma akwai kaka da rai, ya za a raba wannan gardama? Fadakar risala. Ba wai za mu faɗi yadda ya rabon gadon ba ne, wato sai ya bayyana ga yadda rabon gadon zai ke. Da ya bayyana, da ya gama bayani a wasiƙar, yana gaya wa Mu'awiya, sai ce: Nas'alullah alhuda, muna roƙon Allah shiriya, wal hifza, da tsaro, wat tasabbuta fi amrina kullihi, da samun tabbata cikin al'amarinmu, mu tabbata akan shiriyar Allah. Wa na'uzu billah, kuma muna neman tsarin Allah, an nadilla, kada mu ɓace, au najhala, ko mu bi jahilci, au nukallafa ma laysa lana bihi ilmun, ko mu ɗora wa kanmu ilimin da ba mu da shi. Yana roƙon Allah kada ya yi shishigi ma al'amarin ilimi alhali bai da shi. Sai ce: Wassalamu alaika amiral mu'minin wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu wa tayyibu salawatihi. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo wannan. Shin ina ne ƙarshen sallama kam? Wato kamar tambaya Imam Bukhari yake, ina ne sallama ta ƙare? To sai ga wannan wasiƙa ta Zaidu bin Sabit tana nuna cewar ita sallama tana da tsawo. Bayan aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba a ƙare ba, wa barakatuhu ba a ƙare ba, wa magfiratuhu ba a ƙare ba, tayyibu salawatihi babu laifi. Wannan yana a Tabaqatul Kubra da Ibnu Sa'ad, yana mujallar na 6, shafi na 103. To sannan ma akwai labari wanda yake nuna cewa shi Zaidu bin Sabit idan ya yi sallar jana'iza yana kabbara guda huɗu. Idan zai yi sallama sai ce: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu wa tayyibu salawatihi. Har yanzu dai kamar yadda yake irin wannan sallama a wasiƙa ya yi wa Mu'awiya, haka kuma idan ya yi sallar jana'iza sallamarsa haka yake yi. So amma labaran gaba ɗaya masana hadisi sun ce ba su inganta ba, saboda haka yasa ba a ma aiki da shi. Shi al-Imam Bukhari ya kawo ne don ya nuna maka akwai wani ƙorafi, amma wannan ƙorafin bai zama tabbas ba. Labarin zaka gan shi a Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5433. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah. Babi na gaba, babu man sallama isharatan, babi akan wanda ya yi sallama ta hanyar ishara. حدثنا بشر بن الحكيم بن الحكم العبدي قال حدثنا هياج بن بسام، أنا ce masa Abu Qurrat al-Khurasani, ya ce ra'aituhu bil Basra, na gan shi a Basra. Qala, yana cewa ra'aitu Anas yamurru alaina, na ga Anas ya zo wuce mu, fa yu'mi'u bi yadihi, sai ya sunkuyar da hannunsa ilaina, ya sunkuyar da hannunsa gare mu, fa yusallim, wato yana mana sallama. Wa kana bihi wadahun, kuma Anas ya kasance yana da kirci, yana da kirci, shine alwadah, albayad, shi ake cewa albaras. Wa ra'aytu alhasana, na ga alhasan albasri, yakhudubu bisufra, yana rina gashinsa da launin yalo. Wa alaihi imamatun sauda, na gan shi yana sanye da bakin rawani, na gan shi yana sanye da bakin rawani. Wannan hadisin gaba ɗaya bai inganta ba. Shi Hayyaju ɗin da yake ba da labarin, Hayyaju bin Bassam Abu Qurrat al-Khurasani, majhulun, saboda haka hadisin da'ifun, hadisin bai inganta ba. Hadisin kashi biyu ne ya hada a wuri guda, amma a wani littafin zaka ga an raba su. Ya ce wa qalat Asma'u, Asma'u bintu Yazid al-Ansariya. Wannan labari na biyu ne, wani labari ne daban da wancan. Asma'u bintu Yazid al-Ansariya ita sahabiya ce, ita wannan sahabiya ce. Ta ce alwan nabiyyu biyadihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa wato lankwasa hannunsa. Da aka ce alwa, ya lankwasa hannunsa ilan nisa'i, ga mata, bi salami, yana musu ishara da sallama. Shi ma a nan hadisin ya datso shi ne, a can gaba zai kawo hadisin, shine hadisi na 1047 a nan gaba insha Allah a littafin zai kawo shi. Yanda hadisin ya zo, an Asma bintu Yazid al-Ansariya qalat, ta ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam marra fil masjid, Annabi ya taba zuwa wucewa a masallaci. Wa usbatu minan nisa'i qu'udun, akwai wata 'yar jama'a na mata suna zazzauna a masallacin. Qala biyadihi ilaihin bi salam, sai Annabi ya musu ishara da hannunsa yana musu sallama. Faƙala, sai ya ce musu iyyakunna wa kufranal mun'imin, ku kiyaye butulci na mani'imta. Iyyakunna wa kufranal mun'imin, ku kiyaye butulcin mani'imta. Sai ɗaya daga cikin matan ta ce na'uzu billahi ya nabi Allah min kufran ni'amillah, muna neman tsarin Allah, Allah ya kare mu daga butulci game da ni'imomin Allah. Sai manzon Allah ya ce bala inna ihda kunna, ana samun mace ta tsulu aimatuha, za ta daɗe tana zawarci ba ta samu miji ba. Idan Allah ya ba ta miji, summa tagbabul gagbata, idan aka samu lokaci ranta ya ɓaci, sai ta ce wallahi ma ra'aitu minhu sa'atan sa'ata khairan qat, ban taɓa ganin alkhairi ba ko da na sa'a guda ga wannan mutumin. Shine manzon Allah ya ce fa zalika kufranu ni'amillah, wannan shine butulcin ni'imomin Allah. Wa zalika kufranu ni'amil mun'imin, wannan shine butulcin mani'imta. Hadisin ya inganta, amma banda kalma ta cewar Annabi ya yi wa mata ishara da hannu, wannan shine bai inganta ba, wanda ya zo a Jilbabul Mar'atul Muslima, ka dubi hadisi na 192 da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 823. Sai hadisi na gaba. حدثنا إبراهيم بن المنذر القرشي قال حدثنا محمد بن معن الغفاري قال حدثني موسى بن سعد عن أبيه. Ya karɓi hadisin daga babansa Sa'ad. To da shi Musa bin Sa'adin da baban nashi dukkansu majhula ne, saboda haka yasa hadisin bai inganta ba. Annahu kharaja ma'a Abdullah bin Umar, ya taɓa fita tare da Abdullah bin Umar wa ma'a Alqasim bin Muhammad, da kuma Alqasim bin Muhammad, ya jikan Sayyiduna Abubakar. Hatta idza nazala sarifa, Har suka sauka a wani ƙauye da ake kiransa Asarif, a inda Annabi ya auri Maimuna, Allah ya ƙara mata yarda, kusa da Makka. Marra Abdullahi bin Zubair, sai ga Abdullahi bin Zubair ya zo wucewa. Abdullahi bin Zubair ya taɓa zama shugaba na yankin Alhijaz da Makka da Madina. To shine yake ba da labarin wai yana tare da Abdullahi bin Umar, yana tare da kuma jikan Sayyidina Abubakar, wato shine Alkasim bin Muhammad, suna Sarif, sai ga halifa ya zo wucewa. Fa ashara ilaihim bisalam, sai Abdullahi bin Zubair wanda shine halifa din sai ya musu ishara da sallama, ya musu ishara bai zo sun gaisa ba. Faradda alaihi, sai suka mayar masa da wannan sallama din. Babu shakka hadisin bai inganta ba. Qala haddasana Khalladu, haka ne, Khalladu bin Yahya as-Sulami ya ce ba mu labari. Qala haddasana Mis'aru bin Kidamin al-Hilali an Alqamata bin Marsadin an Ata bin Abi Rabahin qala. Ata bin Abi Rabahi tabi'i ne, Allah ya masa rahama. Shine babban tabi'i da ya fi karantarwa a garin Makka, saboda ya shekara 20 a Ka'aba ba shi da wajen kwana sai nan. Mai karatu ne ba na wasa ba. Har ma idan mutane sun zo tambayar Abdullahi bin Abbas sai ce ku je gurin Ata'u, kuma Ata'u bin Abi Rabahi ba sahabi ba ne. To wannan hadisin ingantacce ne. Ata'u bin Abi Rabahi ya ce ƙala kanu yakrahuna taslima bil yadi, su sahabbai gaba ɗaya ba su son kai sallama da hannu. Au ƙala, koko ya ce kana yakrahu taslima bil yadi, wato shi Ata'u ɗin yana ƙyamar ai sallama da hannu kaɗai. Babu shakka wannan gaskiya ne. Sahabban Annabi Muhammad ba sa son kai sallama da hannu kaɗai. Kuma za ka lura mutane suna yi. Kamar misali, ka zo wucewa a mota sai ka ɗaga musu hannu kawai. Ɗaga hannun da kai kaɗai wannan ishara ce, sai ka haɗa da sallama. Ba daidai ba ne ka ɗaga hannun kawai, wannan makaruhi ne. Al'ishara faƙat bai da kyau. Wannan yana Fatawa Islamiyya, mujallar na 4 shafin 406. Haka ma Sharhu Riyadi Salihin na Al-Usaimin, mujallar na 3 shafin 132. Wato idan ba za ka iya sauka ku gaisa ba, idan za ka ɗaga hannun to ka haɗa da sallama, ko da kuwa ba za su ji ba, ko da ba za su ji ba, ka haɗa da sallama. Amma ka yi ishara kurun babu sallama laifi ne. To wannan ma ya shahi kamar 'yan agaji kenan. Idan za ka sara, za ka bankare, ko me kuke kiransa? To ya kamata sai ka haɗa da sallama. Amma mutum ya sara, ya yi shiru. To kamar ba masu ba, jami'an tsaro fa duk ɗaya ne. Duk wannan gaisuwa ce ta ishara, kuma su sahabbai sun kyamaci gaisuwar ishara babu sallama. Wato ba wai an hana ka yin ishara ɗin ba ne. Yana tafe za mu iso ga inda yake magana a kan sauran gaisuwa irin ta al'ada. Kar mu manta wannan ita sallaman nan gaisuwa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma mun ji bayaninta da farkonta da muhimmancinta. So kaga kenan tana da daraja akan duk wata gaisuwa da za ka yi, kuma ba za ka taɓa samun madadinta ba, babu shi. Don haka idan ma akwai wani salon girmamawa, a haɗa da sallama. Abinda sahabbai ba su so wato shine mutum ya yi ishara kaɗai ba tare da ya yi sallama ba. Ana cewa sai dai idan mutum kurma ne. Idan mutum kurma ne babu laifi don kayi mar ishara kaɗai ba tare da kayi sallamar ba. Wannan yana Kashaful Qina, mujallar na 2 shafi na 156. Duk da haka ma malamai suna cewa ko da kurma ne, ai kalmar salam, kalma ta assalam addu'a ce. To ya kamata sai ka yi masa aiko saboda ya dace da wannan rahama ta Allah. Akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah ingantattu waɗanda suke nuna cewar babu laifi domin an yi ishara. Isharar nan ana yin ta ne idan ana sallah. Ta fi tabbata idan ana sallah. Na ɗaya, hadisin Abdullahi bin Umar.
Hadisin Abdullahi bin Umar ya ce, kharaja Rasulullah, akwai ranar da manzon Allah ya fita daga Madina ila Quba, ya tafi masallacin Quba, yusalli fihi, saboda ya salla a ciki. Wato babu masallacin da annabi yake daraja shi in banda na Makka da na Madina kamar masallacin Quba. Wannan ma yasa aka samu malaman da suke ganin darajar masallacin Quba ya ɗara na Qudus, duk da cewar ba daidai ba ne. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka tafi masallacin Quba ka yi nafila yana daidai da umra, yana da lada mai yawan gaske. To shi yasa annabi yakan tafi, ana cewa kusan duk mako sai manzon Allah ya tafi masallacin. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi alwalarsa tun daga garin Madina. To Abdullahi bin Umar yana cewa akwai ranar da manzon Allah ya tafi Quba, faja'atul ansaru, sai ga musulman Madina mazaunan Quba sun taho, yusallimuna alai wa huwa yusalli, suna yin sallama ga annabi alhali annabi yana sallah, annabi yana nafila. Domin idan ya tafi Quba yana nafila raka'a biyu, wannan shine abin da ya tabbata. Don haka yasa ake son mutum idan ya kai ziyara Madina ya yi alwalarsa daga Madina kafin cikin gari, kafin ya isa masallacin Quba. Wannan ya fi dacewa da sunnar Manzon Allah, kuma shine ya fi samar maka ladan, domin akwai riwayar da ta zo da sharaɗin haka, kafin ka samu ladan sai ka yi alwala daga cikin gari ka zo Quba. Akwai wannan riwaya. Haka annabi yake. Manzon Allah yana cikin nafila, mutanen Quba sai suka zo suna ta yi wa annabi sallama. To Bilal yana tare da manzon Allah, Bilal yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Umar sai ya ce, faƙultu li Bilalin, sai na tambayi Bilal, kaifa ra'aita Rasulallah ya ruddu alaihim hina kanu yusallimuna alai wa huwa yusalli? Yaya kaga annabi yana amsa musu a lokacin da mutanen Quba suke yin sallama ga annabi, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah? Ƙala, sai ya ce, ya ƙulu hakaza. Sai Bilal ya nuna min. Sai Bilal ya ce masa, ai annabi ga yanda yake yi, wa basata kaffahu wa basata, ya shimfiɗa hannunsa, wato ya buɗe hannun. To wannan yana Aridatul Ahwazi na Ibn al-Arabi, sharhin Sunan Tirmizi, mujallar na biyu, shafin 162, yana Sahihu Tirmizi, hadisin 302. Wannan gaskiya ne, ba shakka haka ya faru. Abin da yake karantar da mu wannan hadisi na ɗaya kenan, yana tabbatar mana an yi sallama ga annabi yana sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa sallamar ta ishara. Bai amsa sallamar da bakin shi ba, sai ya amsa sallamar ta hanyar ishara, isharar kuma fa da tafin hannunsa. To na biyu, hadisin Abdullahi bin Umar, anna Rasulullahi dakhala masjidan yusalli fi, manzon Allah ya shiga wani masallaci yana sallah. Wa dakhalat alaihi rijalun min al-ansar, sai ga mutanen Madina sun shigo mar. A nan ba a ce masallacin Quba ba ne, an dai ce annabi ya shiga wani masallaci a garin Madina yana sallah, sai ga musulman Madina sun shigo, yusallimuna alaihi, suna ta yi mai sallama. To a wannan karo ba Bilal ba ne, Suhaibun Ar-Rumi. Abdullahi bin Umar ya ce sai na tambayi Suhaibu. Ashe kaga sahabbai suna ƙoƙarin bin asalin al'amura. Abdullahi bin Umar baya nan a lokacin da manzon Allah ya tafi Quba, saboda haka Bilal yana tare da shi. Sai Abdullahi bin Umar ya je ya samu Bilal ya ce, nuna min yanda annabi ya amsa sallama a lokacin da mutane suke mai sallama a Quba. Sai Bilal ya nuna mara. To a wannan karo kuma Suhaibu ne. Fasa'altu Suhaiban, Abdullahi bin Umar ya ce sai na tambayi Suhaibu, kaifa kana Rasulullahi yaruddu alaihim, yaya kaga manzon Allah yana mayar musu da sallaman tunda yana sallah? Faƙala, sai shi ya ce, kana yaruddu alaihim ishara, yana mayar musu ne ta hanyar ishara, in ji Suhaibu. To shi kuma hadisinsa yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 1136. Kaga duk waɗannan hadisan sun inganta, illa dai bambanci, Bilal ya ce annabi ya mayar musu da sallaman da tafin hannunsa. Shi kuma Suhaibu ya ce annabi ya mayar musu sallama Ta hanyar ishara. Akwai riwaya ta uku, hadisin Abdullahi bin Umar har yanzu. To wannan kuma Suhaibun ne ya ba mu Abdullahi bin Umar labari, ya ce marartu bi Rasulillah, na wuce annabi, wa huwa yusalli, yana sallah. Fa sallamtu alaihi, sai na yi mai sallama, in ji Suhaibu. Faradda alayya isharatan, sai mayar min da sallaman ta hanyar ishara. To shine sai Abdullahi bin Umar ya ce wala a'lamuhu illa annahu qala wa ashara bi isba'ihi, annabi yayi ishara da yatsa ɗaya. To kun ga an samu bambanci ta wajen yanda annabi yake amsawa. Kuma wannan ma hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 816. Na huɗu shine hadisin Ammar bin Yasir, ya ce ataitun nabiya, na taba zuwa na samu annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa yusalli, yana sallah, fa sallamtu alaihi, sai na mai sallama. Kala ya ce faradda alayya salam, sai annabi ya mayar min da sallama. So kaga a nan annabi yana sallah, an mai sallama, ya mayar da sallama. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 1137. Kaga ya gwada annabi ya taba mayar da sallama yana sallah. Misali an ce mai assalamu alaika ya Rasulullah, ya ce wa alaikumus salam, yana sallah. Hadisin ingantacce ne, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 1137. Waɗannan hadisai sai suke nuna cewar babu laifi a yi sallama ga mai yin sallah. Duka hadisan abin da suke nuna mana kenan. Domin annabi ya tafi Quba, mutanen Quba suna mai sallama, da annabi ya gama bai musu faɗa ba. Annabi yana cikin garin Madina yana sallah a wani masallaci, mutanen Madina suka yi mai sallama, annabi da ya gama bai musu faɗa ba. Ga hadisin Suhaibu wanda ya ba da labari, shi da kansa ya tambaye, ya yi sallama ga annabi, faradda alayya isharatan, da ya gama sallaman bai yi ma annabi faɗa ba, annabi bai masa faɗa ba. Kaga wannan ya nuna cewar idan mutum yana sallah ba laifi ba ne don kayi mai sallama, babu laifi ka yi sallama ga mutumin da yake sallah, sallar farilla ko sallar nafila ba laifi ba ne, don inda laifi ne babu shakka da annabi ya tsawatar musu. To sai na biyar, Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Jabir ya ba da labari ya ce anna Rasulullahi ba asani li hajatin, akwai lokacin da manzon Allah ya aika ni, yana da wata buƙata ya aike ni. Sun ma'adaraktuhu, da na je na dawo sai na tarar da manzon Allah wa huwa yusalli, yana sallah. Fa sallamtu alai, sai na yi mai sallama. Fa ashara ilayya, sai ya min ishara. Falamma faraga, a lokacin da ya gama sallan, da'ani, sai ya kira ni, sai ya ce innaka sallamta ai anifan wa ana usalli, ɗazu ka yi sallama ina sallah ne. Kaga kenan yana ba shi uzuri, ɗazu ka yi sallama ina sallah ne. Wannan hadisin na Jabir yana nuna cewar manzon Allah bai amsa sallamar da wa alaikumus salamu ba, amma sai annabi ya mar ishara, fa ashara ilayya, inji Jabir. Kaga wannan kalmar ta zo ta hadisin Suhaibur Rumi, ta zo ta hadisin Jabir bin Abdullah. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu takhrijil kalami fi tahrimil kalami fi salati, hadisin 844. Na shida shine hadisin Nafi'u maula Ibni Umar. Nafi'u yake ba da labarin Abdullahi bin Umar, anna Abdullahi bin Umar marra ala rajulin wa huwa yusalli. Abdullahi bin Umar ya wuce wani mutum yana sallah, fa sallama alai, sai Abdullahi bin Umar ya ce assalamu alaikum. Faraddar rajulu kalaman, sai shi mutumin ya ce wa alaikumus salam. Abdullahi bin Umar sai ya dawo ya samu guri ya zauna, akwai buƙatar za a yi nasiha. Ya ce masa da ya gama sallah kenan, idza sullima ala ahadikum wa huwa yusalli, idan ɗayanku yana sallah aka mar sallama, fala ya takallam, kada ya yi magana, wal yushir bi yadihi, yayi ishara da hannunsa. Kaga Abdullahi bin Umar ya yi sallama, ashe ka yi wa mutumin da ke sallah sallama ba laifi ba ne, amma shi kada ya amsa da baki, sai dai ya amsa da hannunsa ta ishara.
Wannan labarin yana Muwatta ta al-Imam Malik, hadisin 380, kuma yana Takhrij Mishkat al-Masabih, hadisi na 1013. Babu shakka wannan hadisin ya inganta. Ibnu Abdul Barri da yake sharhin wannan hadisin a Kitabul Istizkar na Muwatta, sharhin Muwatta, mujallal na 6, shafin 292, ya ce ajma'al ulama'u ala annahu laysa biwajibin wala sunnatin an yusallima ala musalli. Duk malaman sunna sun ce ba dole ba ne kuma ba sunna ba ce ma kai wa mai sallah sallama. Kaga mutum yana sallah kuma sai kai mai sallama, ba dole ba ne kuma ba sunna ba ce ma. Ba dole ba ne kuma ba sunna ba ce. Saboda haka annabi baya yi, amma annabi sallallahu alaihi wasallam kuma annabi bai tsawatar ba. Kaga wannan shi yake nuna don an yin ba laifi ba ne, amma ba wai abu ne wanda ya kamata a ce mutum ana kwadaitar da shi. In kaga mutum yana sallah sai kai mai sallama, ba daidai ba ne. Al'imamun Nawawi da yake sharhin Sahihu Muslim, don al'imamu Muslim ya yi babi musamman akan tahrimul kalami fi salati, haramun ne a yi magana ana cikin sallah, sai ya kawo hadisin Jabir. Hadisin Jabir da yake nuna cewa annabi ya aike shi, da ya dawo sai ya tarar da manzon Allah yana sallah, sai Jabir ya masa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mar ishara. To a ƙarƙashin nan al-Imam Nawawi ya ce tahrimu raddi salami fiha bil lafzi, wanda shi yake nuna babu kyau idan an maka sallama ka mayar da amsar da baki, bai kamata ba. Wannan dalilin yasa al-Imam Muslim yayi wannan babi, yake ta kawo hadisai a ƙarƙashin sa, wa annahu la tadurru al-isharatu, kuma waɗannan hadisai suna nuna mana babu laifi ka yi ishara idan an maka sallama, bal yustahabbu raddu salami bil ishara. Ba ma babu laifi ba, ai kamar sunna ce ma, mustahabi ne, saboda annabi yayi. An samu hadisai kamar da muka karanta, hadisin Suhaibu, hadisin Bilal, hadisin Ammar, hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Jabir, wanda duk sun zo da bayani akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an mai sallama sai ya amsa ta hanyar ishara. Wannan shine ita ce fahimtar al'aksarun, mafi yawan malaman sunna. Mafi yawan malaman sunna sun ce idan aka yi maka sallama kana sallah, me ya kamata? Kada ka amsa da baki, kar ka ce wa alaikum salam. Ta yaya za ka amsa? Ta ishara, domin wannan shi ya dace da sunnar Manzon Allah. To amma akwai waɗanda suke ganin kuma don ka ba da amsan, don ka amsa da bakin ba laifi ba ne, don ka amsa da baki ba laifi ba ne, hatta daga cikin sahabban manzon Allah. Kaga mun karanta hadisi na Ammar bin Yasir wanda ya tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa da sallama, ya amsa da bakinsa. Hadisin Ammar bin Yasir: ataitu nabiyya wa huwa yusalli fa sallamtu alaihi, qala faradda alayya salama. Yana Sahihun Nasa'i. Saboda haka Abu Huraira kaga sahabi ne, Jabir bin Abdullah sahabi ne, suna da fahimtar babu laifi don ka amsa sallama da baki, babu laifi, saboda an samu hadisai daga manzon Allah. Kuma hatta daga tabi'ai akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Sa'id ibn al-Musayyib, akwai al-Imam Qatada, akwai Ishaq bin Rahawai, waɗannan manyan malaman farko. To amma dai kamar da al-Imam Nawawi ya faɗa, akasarin malaman sunna suna ɗaukan hukuncin da ya fi dacewa shine mutum ya mayar da wannan sallama ta hanyar ishara kawai. Wannan shi ita ce fahimtar da al-Imamu Malik ya ɗauka wa ashabuhu wa jama'a, wanda shine fahimtar akasarin malaman sunna. Me ake so da kai? La tarudda nutqan, kada ka mayar da sallama da bakinka, kada ka mayar da sallama da bakinka, domin waɗancan hadisai idan ka mayar da sallama da bakinka ba za ka yi aiki da su ba. Kuma sannan akwai tsawatarwa game da magana a sallah, akwai tsawatarwa a kai. To idan ka ɗauki wannan, ka ɗauki yadda annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai da yawa suka tabbatar Shi manzon Allah yana mai da sallama ta ishara. Kaga kenan barin mayar da sallama da baki shine mafi dacewa. Fa in sallama lam yastahiqa jawaban. Wa qala bihi jama'atu min al-ulama. Al-imam As-San'ani a littafin Subulus Salam yake magana game da masaba ta al-imam Abu Hanifa. Shi al-imam Abu Hanifa ya ce gaba ɗaya ma idan aka yi maka sallama kana sallah, kar ka amsa da bakin kuma kar ka yi ishara. A to ai kaga kuma duk an yi watsi da hadisan manzon Allah. Kar ka amsa da bakin kuma kar ka yi ishara. Shi yasa al-Imam San'ani a littafin Subulus Salam, yana juz'i na farko shafin 273, ya ce wal qawlu bi annahu man sallama ala al-musalli la yastahiqqu jawaban, يعني بالإشارة ولا باللفظ, يرده رد النبي على الأنصار وعلى جابر بالإشارة. Idan ka ce wanda aka yi mai sallama yana sallah kar ya mai da sallaman da bakinsa kuma kada ya mayar ta hanyar ishara, sai a ce to za ka yi watsi da waɗancan hadisai kenan, kuma kaga hadisan sun inganta daga manzon Allah. Inda a ce abin da mutane suka aikata a lokacin da manzon Allah ya tafi Quba suke ta mai sallama, inda a ce abin da suka yi bai dace ba, babu shakka da Annabi sallallahu alaihi wasallam la akhbarahum bizalika. Al-Imam San'ani ya ce lokacin da Annabi ya gama sallah da zai ce musu ku daina sallama ga wanda yake sallah, amma Annabi bai hana su ba. Ashe kaga ya nuna kai sallama ga wanda ke sallah ba laifi ba ne. Yaya Annabi ya amsa? Amsar da Annabi ya yi ta hanyar ishara. Haka za ka gani a Tuhfatul Ahwazi, mujallar na biyu, shafi na 264, fi jawazi raddi salami bil isharati fi salati, wa huwa mazhabul jumhuri wa huwa al. Al-imam al-Mubarakfuri ya ce fahimtar akasarin malaman sunna ita ce idan aka yi maka sallama kana sallah, ka mayar da sallaman ta hanyar ishara. Sai ce wannan ita ce mazhabar jumhurin malamai, wa huwa al, kuma wannan ita ce gaskiya. Akwai ma waɗanda suke ganin ai mayar da sallama ta hanyar ishara din an goge hukuncin. To Ibn Hajar ya yi musu raddi, an kawo malamai sun yi maganganu sosai a kai, maganganu na ilimi. Law kana kadhalika la radda bil lafzi. Babu shakka wannan ita ce ta tabbata sunnar Manzon Allah. Ba a taɓa goge hukuncin mayar da sallama ta hanyar ishara ba, ba a goge ba. Al-Imam San'ani ya ce wa zahiru annahu wajibun li anna radda bil qawli wajibun. Ya ce ba ma ya kamata ba ne idan kana sallah sai aka maka sallama, ai inda ba sallar kake ba, me hukuncin mayar da sallama? Wajibi ne. Ya ce to ko da kana sallah wannan wajibcin bai faɗi ba. Maimakon ka mayar da sallamar da baki, wajibcin sai ya koma mayar da sallama ta hanyar ishara. Fafin raddi ya ce fa baƙiyar raddu bi ayyi mumkin wa kad amkana bil ishara wa ja'alahu shari'u raddan. Don haka yasa yana shiga ƙarƙashin aya ta 86 ta Suratul Nisa, wa idza huyyitum bi tahiyyatin, idan an muku wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha. Kaga umarni Allah yayi, tunda umarni ne mayar da sallama dole ne idan baka sallah da baki, in kana sallafa ta hanyar ishara. To zaka ce isharar nan ya ake yin ta? Malamai suka yi la'akari da waɗannan hadisai da muka karanta, sai suka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da sallama ta siffofi guda uku ne. Siffofi guda uku ne idan mutum yana sallah. Na ɗaya, imma an yarudda bi asbu'ihi sababa min yadihi al-yumna. Wannan ya zo ta hadisin Suhaibu. Mutum ya mayar da sallamar ta ɗaga yatsarsa manuniya na hannun dama kaɗai. In ya ɗaga ta shi kenan sai ya mai da ita, ya amsa da aka ci sunnar Manzon Allah, amma kuma yatsar ta zama na hannun dama. Na biyu fa, ya ruddu bi kaffi yadihi al-yumna, hadisin Bilal. Manzon Allah lokacin da ya tafi Quba, mutanen Quba suna yi mai sallama da tafin hannu yake mayarwa.
Shine Abdullahi bin Umar ya tambayi Bilal, ka nuna min. Sai Bilal ya nuna masa. Yaya ake amsa sallama da tafin hannu? Bi an yaj'ala batnahu asfala, cikin tafin yana ƙasa, wajen tafin yana kallon sama. Misali, manzon Allah da ya riƙe ƙirji sai ya ɗaga hannunsa, ɗaga hannun nan haka, cikin yana ƙasa, wajen yana kallon sama, shikenan ka gama amsa, sai ka mai da hannunka kirjinka. Wannan shine yadda ya tabbata ta bayanin Bilal, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa sallama a tahiyarsa Quba, wato ya zama zaharuhu ila al'ala, tafin hannunka saman tafin, bayan tafin yana kallon sama, cikin tafin yana kallon ƙasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai na uku, bi raddi ra'sihi, shine mutum ya yi sunkuyar da kansa kawai ta ishara, kamar yadda mutum yake idan yana sallah a zaune. Idan aka ma sallama kana sallah, sai ka dan sunkuyar da kai ka daga, shikenan. Wannan ma ya dace da bayanai da malamai suka yi bisa la'akari da hadisan manzon Allah. To a nan ma malamai suka ce ba zaɓa za ka yi ba, waɗannan abubuwa guda uku abinda aka fi so shine ya ati bi hadha taratan wa bi hadha taratan ukhra. Idan wani maka sallama yanzu, sai ka ɗan ɗaga yatsa kamar wani kuma ya zo ya sallama, sai ka ɗaga hannu, wani ya maka sallama sai kai sun koyar da kai. Kaga kenan ai ta canzawa domin duka sunnonin manzon Allah ne, ta'assiyan bin nabi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi bayanin al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar, yana mujallar nabi shafi na 378, al-Imam Shaukani ya ce warada kayfiyatul isharati li raddi salami fi salati, ta inda muke gane yanda za a mai da sallama idan mutum yana sallah, ya ce ta la'akari ne da hadisin Ibn Umar an Suhaibin, hadisin Abdullahi bin Umar da ya karɓo daga Suhaibu, Suhaibun Rumi. Ƙala, bayan Suhaibu ya mar bayani sai ya ce la a'lamuhu illa annahu qala ashara bi isba'ihi. Suhaibu lokacin da mutane suke ma Annabi sallama, Abdullahi bin Umar yake tambayansa ta yaya kaga Annabi ya amsa, sai ya ce da yatsa. Kaga an samu hujja ta farko. Wa hadisu Bilal, in ka dawo hadisin Bilal fa, Abdullahi bin Umar da ya tambaye shi, kala sai ya ce yushiru biyadihi. Idan mutanen Quba sun yi sallama ga Annabi, sai Annabi ya musu ishara da hannu, kaga tafin hannu gaba ɗayansa. Wala ikhtilafa bainahuma, ya ce wannan babu ko saɓani akai. Fa yajuzu an yakuna ashara marratan bi asbu'ihi, yana nuna cewar wani lokaci Annabi yakan yi ishara da yatsa, wa huwa wa marratan bi jami'i yadihi, wani lokaci kuma Annabi yakan yi ishara da duka hannun, tafin hannun. Wa yahtamilu an yakuna al-murad bil yadi al-asbu hamlan lil mutlaq ala al-muqayyad. Wa yaruddu hadha al-jam' hadithu Ibn Umar inda Abi Dawud. Akwai kamar yadda muka karanta riwayar da ta zo, Abdullah bin Umar ya tambayi Bilal, kaifa ra'aita Rasulallah, ta yaya kaga manzon Allah? Ya ruddu alaihim hina kanu yusallimuna alaihi wa huwa yusalli. A lokacin da Annabi ya tafi Quba, mutanen Quba suka zo suna sallama gare shi yana sallah. Faqala, sai ya ce ya qulu hakaza, sai Bilal ya faɗa, wa basata kaffahu, sai ya buɗe hannunsa. Da hannun yana rufe, saboda idan mutum yana sallah misali ya kama kirjinsa, sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum, sai ka buɗe hannu, cikin ya kalli ƙasa, bayan ya kalli sama, sai ka mai da hannunka, ka amsa kenan. To abin sha'awa shine duk wanda ya ruwaito hadisin nan sai ya siffanta yanda Bilal ya siffanta, sai ya siffanta, ya ce wa basata Ja'far bin Aun ahadu ruwatil hadisi kaffahu wa ja'ala batnahu asfala wa ja'ala dhahrahu ila fawqin. Wanda ya ruwaito hadisin shi ma sai ya siffanta cikin tafin hannu yana kallon ƙasa, bayan tafin hannu yana kallon sama. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 820. Sannan an samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud, shine na uku. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud yana as-Sunan kubra na al-Imam al-Baihaqi. Shi kuma ya ce fa'au ma'a bi ra'sihi, da aka yi ma Annabi sallama sai manzon Allah ya sunkuyar da kansa ya daga.
Kuma al-Imam Baihaqi da ya kawo shi, malamai suna cewa wa isnaduhu hasan, isnadin hadisin yana da kyau. Saboda haka kaga an samu siffofi guda uku kuma duk sun tabbata a hadisai ingantattu daga manzon Allah. To don haka yasa da littafin al-Imam Shaukani na Al-Awtar da kuma Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram na al-Imam San'ani, zaka ga waɗannan manyan masana hadisi suna cewa yujibul musalli bil ishara. Kai da kake sallah, idan aka maka sallama, da me zaka amsa? Ba da baki ba ne. Mafi dacewa ka amsa sallama ta hanyar ishara, imma bi ra'sihi aw bi yadihi aw bi asbu'ihi, ko dai ka mai da sallama ta sunkuyo da kai, ko da hannunka, ko kuma da yatsarka. Haka da ka gani a littafin Aunul Ma'bud a mujallar na 3 shafin 138, da Aunul Ma'bud da Tuhfatul Ahwazi. Tuhfatul Ahwazi mujallar na 2 shafin 264, Aunul Ma'bud mujallar na 3 shafin 138. Wa'alam annahu warada al-isharatu li raddi salami fi hadha al-hadith bi jami'il kaffi, duka tafin hannun an mai da sallama da shi. Hadisin Jabir bil yadi, hadisin Jabir da hannu ne. Hadisin Abdullahi bin Umar an Suhaibin bil isba'i. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud inda al-Baihaqi bi lafzi fa awma bi ra'sihi. Kaga kenan an samu siffofi guda uku. Fa qala bi ra'sihi ya'ni ar-radda. To wannan shi ya nuna cewar ana so mutum ya ringa caccanzawa idan ma hakan ya faru. Don haka yin sallama ga mutumin da ke sallah ba laifi ba ne. Shi ma ya mayar da ya amsa sallamar ta hanyar ishara ba laifi ba ne, bal sunnar Manzon Allah ce ya amsa sallama ɗin ta hanyar ishara. Hanyoyin guda uku kamar yadda bayani ya gabata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.